Jama'a, assalamu alaikum.
To, a yar hajiya, mun ji ƙarshen labari na biyu. To, ana cikin wannan yanayi ga Al'amin kina ɗawainiya da shi. To, yaya aka yi, wace gabar kuma aka ba aka yi aure na uku?
Ita dai gaba ta uku, yadda aka yi, ina nan ina zaune muna tare da hajiya da ni da Al'amin kenan. To, tunda kullum da safe zan fito ni zan mana yan siye-siyen abin da za a karya da sauransu. To, sai akwai wani ƙofar gida can da nesa da mu ne. A nan ake saye da sayar dai abin da muke siya a wurin. To, kasancewa duk safiya sai na zo gurin shi, akwai wani bawan Allah ko da yaushe a zaune yake a wannan guri da safe kenan.
To.
To, sai wata rana sai ya fara min magana, yi min sallama, sai na amsa mai. Kan yi magana, yunƙurin magana, sai na ce, "Malam, na daina magana da maza. Ka yi haƙuri, don yanzu ma ka ci albarkacin sallama ne."
Wato ke dai masoyan naki kusan a majalisa ake haɗuwa da su ko gurin saide saide. Farin jinin masu siye siye da siyarwa ce kenan.
Tam, shikenan, sai har mai kantin yake zolaya ta na zaman ta yake cewa, in banda abin kibewar Allah, wannan fa ɗan malam ne.
Na'am.
Yake cewa ko na abu ya shige miki duwa, wannan ɗan malam ne zai warware, irin dai suna raha haka. Na gama siyayya ta, sai na tafi, sai na bar gurin na koma gida. To, wannan juya da ne na tafi, ashe ya bi ni. Sai ya bi ni gida. Da ya bi ni sai ya yi sallama. Sai Hajiya ta ce, "Waye?" Sai na ce, "Hajiya, rabu da shi, wani mutum ne na ce kullum idan na fita siyayya sai ya tsare ni ko ya hau yi min sallama, amma dai bai samu damar yi min magana ba, sai yau da ya sallama sai na amsa masa. Shine yanzu ya ga ya samu damar magana, kin ga ashe biyu ne." Sai Hajiya ka da bakin ta ta ai ba a wulaƙanta dan adam, ki ce ya shigo, gidan tsohuwa ne, sai mu gaisa. Ta ce da yan haya, "Ku shiga ɗaki, na yi baƙo."
To.
Suka shiga, ya shigo ya durƙusa ya gaida ita. To, ashe a wannan tahowar ma sai taho da makama kan biredinsa guda biyu da ganyen shayi da madara.
To.
Sai ya ce, "To gashi wannan na ba matata, tunda ni kin ga kaka ce." Sai ya ce mata haka. Sai har take cewa, "Ya aka kasan ni kakarta ce?" Sai ya ce, "To ai na ga wannan ba za a ce ke kika haife ta ba." Suke dai haka har zance zance, waye mahaifinka, ya faɗa da sauransu. Sai kwa katsam sai ta ce, "To ai in haka ne ai na san wani, tunda ba zan manta ba na zauna cikin mata uku, abin ya zo min da matsala har ya dan ban taimako. Daga lokacin ba a ƙara samun matsalar ba."
Shi mahaifin bazawaran nan.
Shi mahaifin Eh. Sharaf hajiya shi ke nan ta mai da wannan mutum ɗan gida, har zai zo ya ce wai na fulawa yake so.
To, ki soya mai.
Ta soya mai dai.
A bakin ki soya ba?
Ita hajiya. Sai suna hira, yana zaune, a ɗauko kwai a fasa a yi mai wani fulawa ya tafi da ita a 'yan langa.
Ba shi da mata?
Ba shi da aure.
To, saurayi ne ko tuzuru?
To, ne ban sani ba.
Bai taɓa aure ba?
Bai taɓa aure ba, amma dai a lokacin zai irin 32 har Yawwa.
Tuzuru ne kawai.
Tam, shikenan, da haka da haka dai suka fara sabo da ita hajiyar mu kenan, har idan ya zo da za ta ce ya shigo. Ni ina can ƙurya, tana nan daga farko bakin gadonta kenan, shi yana daga dokin ƙofa gaba ɗaya. A tun bana haka dai hirar, tun da hajiya a ciki, sai mu dan ci gaba da tattauna gefe, tana kallo muna tattauna haka da ita da sauransu da shi. Sai ta ce mun, wance, ta fara min da nasiha dai da sauransu. Kin ga ai da ƙuruciyarki, don ga abin da ya faru da ke, ba za ki ce ba za ki aure ba, ba mamaki wannan ya share miki hawaye.
Ya ji labarin naki kuma?
Bai san bai san komai a kaina ba.
Bai san komai akan ki ba?
Tunda ta dan dai ita fara gaya mai, take ce mai da yaronta ƙarami, amma ka bari idan ta yi yaye da sauransu. Har yake ce mata, "A'a, ni ko ba a yaye yaro ba, mu ai masu son 'ya'ya ne, mu da gidanmu gashi na almajira sun girma." Wasu ma mahaifinmu yakan ce kawai daga almajiranci ne, mun yi tunanin yayanmu ne. To ajiya, ba za mu guji jama'a ba.
Ina wancan yaron naki na farko, shi ma na can gidansu ke?
Yana gidansu da shi da ya uwarsa ba. Da shi da ya uwarsa suna gidansu. Tam, shikenan dai sabo ya sabo, har ba zaman ta bai rashin lafiya da ni da mahaifiyata, hajiya ta ce to a mai abin da huwa a kai mai, tunda kun ga shi ma kawai yan uwa ne haka da shi, ya ce mahaifiyarsa ta rasu, kuma na san mahaifinsa ya rasu, in ji hajiya kenan. Aka yi da huwa, muka ɗauka kirin kirin, ni da babu muka je gidansa muka yi sallama. Kanwarsa ta fito, wane iyaye? Ta ce ya jikin nasa? Da sauƙi. Aka je aka ajiye mai dai, ba ma iya tashi ba mu, muka juyo muka taho muka duba shi da sauransu dai. To, ana haka ana haka, Sai magana aure ta yunkuru.
Mahaifiyarki ta yadda ki da tunda an je kai abinci?
Eh, ta yadda, saboda abin da yasa ta yadda ai na dole ne. Kar wancan abu da ya faru da ni su kuma a gunsu. Tunda kin ga na dawo nan. Mun yi famfamfam da Alhaji, sai dai zo mu gaisa da sauransu, tunda shi namiji ne gani yake tsara abin ne.
Na gano.
Ba zai yiwu ba to. Ana dai wannan gaba har aka zo maganar aure. Aka ce to a ɗaura aure kaza da sauransu, ya kawo sadaki, kawai sadaki ya bayar, sai ya gaisuwa uwa da uba da ake cewa, kawai iya abin da na san ya bayar kenan. A jadi nan ta ja da vitamin yan ɗinke-ɗinke da sauransu, tunda kin ga su sun saba da yi wa maza hidima. Ta shikenan aka yi aure dai. Ana yin aure tam kalubalen da na fara fuskanta a wannan gida, kasancewa ita wannan kanwata shi da na baku labarin ta haka dai tana da ɗabi'a mara kyau. To sai irin ta matsa min da takura cewa sai na bi irin wannan ɗabi'a tata. Don wata rana ma da na ƙi tashan mace ne ina bacci wajen 11 na dare. Da wannan ɗin ta muciya ta dinga duka na da wannan idan kaina amin irin kitsan nan shuku. Ta riƙe ta dinga haɗa ni da su, ta dinga haɗa ni da su, dan ba zan manta ba ma da aka zo na cire ribam ɗin wai a ga irin gurbin gurin gashin tsakiyar gun sai da ya fito.
Kai.
Sai da ya fita.
Sai kin sha masifa. To na wace irin ɗabi'a ce haka?
To ai in ana dai sallah ba a magana kawai, Allah dai ya shirye ta.
Eh, to.
Amma ita ta san dai irin ɗabi'a ta dai mara kyau irin da sauransu dai.
Ba za ta faɗi ba kenan.
Ba za ta faɗi ba.
To.
Dan za ta nuna min yawanci irin da abubuwan haka da sauransu a wayar ta marasa kyau. To ba zai yiwu mutum ya yi ba ta matsa min. Don wani lokacin ma in na shiga wanka haka za ta dinga leƙe na da sauransu. Kun ina wanke wanke a tsakar gida za ta dinga leƙe na ta windo.
Wato ɗabi'a ce take dai mara kyau dai wanda ba To Allah ya sa mu dace, tunda ɗabi'ar da ba ta faɗi ba ma ba ma buƙatar sai dai mu ce Allah ya sa mu dace din.
Ba za ta faɗi ba. Amin. Tam daga nan aka zo can da daddaren da aka wannan duka, eh, na fita na ɗauki hanya sai na goye Al'ami.
Rigima. Amma kin gaya wa mijin naki?
Eh, bai sani ba, bai dawo lokacin ba, sai na kasance bai dawo ba a lokacin. Sai na ɗauki hanya sai na fita na goye Al'amin, na bi ta bakin wata bola, na je daidai kwanar gurin sai gashi ya taho. Sai ce ke kuma ina zaki haka da daddare? Sai na ɗaga mai mayafi na sai na ce kaga idona. Sai ce ya naga idan ya bulluko kamar ƙwaya guda biyu. Sai na ce duka na ci abun ya uwarka. Sai ce ya haƙuri. Na ce zuwa zan in kai ƙara ba zan iya haƙura ba. Ya ce gaskiya ne, tunda ba zan iya karɓar miki yanci ba, ba zan tauye miki haƙƙi ki karɓar yancin ki ba. Na tafi police station, muka zo da yan sanda da sauransu aka zo, dan ba zan manta ba da aka zo ma aka ce ta fito, ta ce ita sai ta yi wanka ta yi makeup. Ta yi wankanta duk ana tsatsaye ana jiranta, ta yi shafe-shafenta da sauransu, kuma aka ce ta shiga abin hawan, ta ce ba za ta shiga ba, su je ta san ina ne za ta a kafa. Don haka haka suka yi ta binta, tana tafi a kafa ana da abin hawar ana binta a hankali, da haka dai aka je aka ci lokaci. Da aka je me ya faru, ta faɗa ta ce ita kawai na mata rashin da'a ne, don haka ta kama ni ta daka har da soyi kamar Allah ya aiko ta.
Ta faɗa.
Eh, ta faɗa ta ce musu su kuma tun da kin san jami'ai ba sa son harshe a tsaye haka, ba ta kare da harshen ta ba, irin aka dai tambaye ni sai na ce musu Eh, na ba da labarin da duk abin da ya faru.
Kika ba da labarin.
To sai ta nuna musu ita duk gashi da sauransu, ita tana da ƙarfi, ta dinga suka dinga jayayya. Sai wani ya ce wannan ba za ta risina ba, a kai mana ita sai aka kai ta sel aka rufe, ana haka sai gashi ya zo. Ya zo wajen ƙarfe 1 na dare muka koma gida. Washe gari aka zo da shi babban na gurin, aka zo da ni da ita irin za a yi sulhu. Sai aka ce ta bani haƙuri, ta ce wallahi bata san abin da tamba ba za ta ban haƙuri ba. Daga nan dai wani rubuce-rubuce ce to wannan sai ta tafi inda ba ta tunani. Muka je da kotu da suwaye da sauransu, a nan ma a gaban mai shari'a dai ta faɗi wata magana ita ma da ba za ta faɗi ba.
Mara daɗi.
Magana ta kin ga ba ita ta kai ta gidan gyaran hali ba kenan. Wannan magana da ta gaya mai shari'a na rashin lafazi mai daɗi. Nan aka tafi da ita aka ce sai ta sati 2 A can.
A can.
To ana can ana nan ana nan dai ban san kamar za ta kwana irin 9 haka da sauransu dai, sai kuma gata ta dawo ta fito, tana zuwa ta shigo ta ga idan ma bai sauka ba, ta ce mun sannu. Na ce yau wasanni, sai ta yi irin fata ta ce ba ta da kwari, ki yi haƙuri Allah ya kiyaye gaba. Na ce to shikenan. Muka dai ci gaba da zama haka da sauransu, zama ya ƙi yiwuwa. Suka tayar tun da gidan gidan gado ne nasu, suka ce shi ya bar gida, su za a sai da gida tun da ya fi ƙaunar matarsa da 'yan uwarsa da sauransu. To aka zo aka sa gida a kasuwa aka siyar, muka zo muka bar wannan gurin, muka bar nan. Daga nan sai muka canza guri, ya je ya kama gida guda ɗaya muka zauna.
A wannan gida. To muna nan muna zaune muna zaune, lokaci ya ja. Daga nan shi kuma sai fara ba zai dawo ba sai irin ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 1, ko ya kwana a can. Shikenan har nake ce mai ya haka wane kaza kaza da sauransu. Can to kuma ana haka sai Dinazi sai zo da irin kayan abin shaye-shaye da sauransu, shi din ma Ƙwarai da gaske, shi ko goro ba Dan malam ba.
Shaye-shaye. Malam? To ai da na ji ce shi ma malami ne.
Dan malam.
Au, dan malam.
Mahaifinsa ne.
Ya ƙi halin malam.
Tam sai zo sai ya ajiye irin shi ma na fara mai wa'azi da sauransu, yana sa kansa da waye da sauransu, sai ta yi in bar shi, ni ba ni da wannan wayewar. Sai na rabu da shi. To aka zo kuma
Kin waye a kudu ba.
To daga nan kuma aka zo sai cikin dare sai in ji ana waya, sai awa 2 yana waya, sai 3 na dare za a gama wannan waya.
Da waye ke waya?
Da mace yake waya.
Kin samu dai kishiya kenan ta waje amma.
Ta waje amma. Sai ya zo, in ta ce a wannan lokaci take so ya fito, zai fito, zan ji kugin abin hawa za su tafi. Idan suka tafi, idan ya dawo zan ce ya haka haka ba tsari ba ne da sauran, sai ya ce ai kowa ma yana ta'ammali da shi, duk kalan masu jinsin rashin wannan da kika sani mu muna mu'amala da su. Ya dai zo a wannan gaba, na ce to shikenan. Ana nan ana nan sai washe gari sai ta zo ƙofar gidanmu, sai ta ce a bata Abba da Malam, lokacin na haifi malam kenan. Ta ce a bata Abba, sunan mahaifinsa aka sa. A bata Al'amin da Malam. Sai na ce akan me za a yi, na ruwanki, ba ƴaƴana ba ne suka tafi? Kayan da na sa musu sai na ga an musu sabuwar siyayya an canzo musu. Ba da ita suka dawo ba. Sai dai duk na ƙyale da ike tunda na ga kamar ana dan kyautata wa yaran, a ba su dan kayayyaki haka da sauransu da dan abinci ya ce. To ana nan ana nan, tafiya da sai tafiya, sai aka daina ba da kuɗin cefane. Sai aka daina ba da kuɗin cefane, na fara shiga wani situation din kuma a daidai wannan gabar. Sai tsautsayi ya sa na rabu da wancan ƙwarya-ƙwaryen aiki da na gaya miki ina yi a baya. Sai na daina. Kin ga na zo na sai da keken ɗinki. Keken ɗinki dai da na taho da abina daga Legas.
Daga Lagos dama ba a ce da shi dole.
Yana nan yana gidan hajiya. A guri ɗaya.
Ba ɗinkin Me yasa to ke na sana'a?
Ba na yi. Ba sana'a ne ai, ban iya ba, kawai ajiyewa ne a matsayin kaddara.
Kadara.
Eh. Ba na amfani da shi tunda ban ma je koyan ɗinkin balle na iya. Aka zo aka sai da shi kuma dama a daidai wannan lokaci tunda abu mai sauƙi ne yin fulawa ya Hausa, sai na siyo ɗan injin.
Na murza.
Na murza taliya, sai in siyo fulawa ta in murza tunda abincin ya daina samuwa ko da yaushe. To ana wannan gabar sai ta zo ta kwankwasa wai a ba da kayan sa za a mai wanki da guga. Sai a yi fakin ɗin gaba kaya gaba ɗaya.
Dan malam?
Kayan ɗan malam. A je a yi wanki da guga a kasu. Idan aka kasu kuma ana nan sai a haɗo da su kilinza da abun goge fuska da sauransu, za ta haɗo ta kamai.
To.
Ƙarshe ma kati sai dai ya ji kati.
Ta samu.
An sawo mai kati. Sai na ce dan Allah dan annabuwa ne ka daina wannan ɗabi'un, wannan ɗabi'un ba su da alfanu. Ga shi wannan yaro malam ya taso da wayo tun da watan 9 ya fara ma magana. Na ce ka daina wannan ɗabi'un, ba su da kyau ba su. Ya ce shi ba haka ba, sai ya fara cewa zai je ya kwana ana birthday ɗin abokinsa.
Dan malam ɗin?
Dan malam.
To.
Za su birthday. Aka je aka kwana a gun birthday bai dawo sai 7 na safe. Ya zo yini yana bacci, sai na daɗa je gaya mai waccan magana. Ke fa ni fa daman na fara zargin ki da sauransu. Sai na ce wace irin magana ce ka fara zargi na?
Ke jin mazajen sai zargi kuma?
Eh, sai zargi. Sai cayi ai akwai wata wadda yake so ya aura, sai wullo min hotuna guda biyu. Akwai wata wadda nake so na aura, ai ita ta gaya mun da ta je gurin malamin ta, kin ji kuma wani sabon labari. Wai da ta je gurin malamin ta, malamin ta ne yake gaya mata wai na je gaba ɗaya na gama lalata da bokayen garin.
To.
Don haka dalilin da yasa ki ne kika ga na daina cin abincin ki, na daina shan ruwanki. Na ce ita da bata shigo cikin gidan nan bai aka yi ta san ɗabi'ata. Nake ce mai haka. To ni dai ya rage naki da sauransu. Aka zo ana wannan gabar ma sai na je na gaya wani dan uwana, zo na same shi na ce kaji kaji kaji, ice Hizba sulhu take, mu je Hizba. Sai muka je Hizba, da muka je aka na ba da number sa aka kiransa, sai buɗe bakin sa cayi to ai idan mama ta ce wance ta kawo ni Hizba ta je na sake ta saki ɗaya daga wannan magana.
To.
Shikenan ni dai sai na nemi guri na zauna, ba ni da gurin zuwa.
Ha.
Ba ni da gurin zuwa a lokacin.
Ina gidan hajiya?
Ai a lokacin tafiya ta yi tafiya, Hajiya Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar. Eh.
Hajiya Allah ya mata rasuwa, ana nan ana nan sannan na haifi shi wannan yaron na rage miki magana da muka dawo wannan gida, mama ma ta kama rashin lafiya.
Maman
Mahaifiyata kenan. Ita ma ta rasu.
To sai Alhaji.
Sai Alhaji yana nan muna faɗi tashi da shi. Shi lokacin bai rasu ba. To.
Dai ban dai gaya min halin da ake ciki ba a lokacin. Sai na ci gaba da zamana.
A gidansa?
Ba inda zan je. Ba inda zan, tunda da aka ba mu an ba da gadon mahaifiyata, ya je ce in ji ni na ce a ba da wannan kuɗin.
In ji ki?
Ya karɓi kuɗi, sai da kuɗi suka zama 20,000.
Nawa ne kuɗin?
Kuɗi ni abin da na samu 250,000.
Sai da suka da 20.
Sai da suka da 20 ya ragargaje kuɗi. Yana ta ɗinkuna da kayansa, ni ban sani ba, yana irin abubuwansa da dai kuɗin.
Amma a wajen wa kuɗin yake?
A wajen shi wanda aka haɗa da ƴar uwata, ai shago muka ci ni da ƴar uwata.
To.
Kin fahimta? Ƴan uwan nawa maza na ciki su uku su suka ci ciki. Ni kuma ni da ita sai aka haɗa mu a shago. Sai aka ce to a bari ni in aka tashi sai a fitar da ni, tunda su za su koma dangin nasu mahaifin, tunda kin ga uwa muka haɗa da su.
Uwa kuka haɗa, eh.
Yawwa, to ashe sai ya je, kin san ya je da daɗin baki da makalama da komai. Ya je yi na sarrafa yadda aka yi sai ya karɓi wannan kuɗi.
To kuma ai ya za a yi je karɓa ba tare da sanin ki ba, su ma su ba shi kuɗi? Ai ya kamata a
Eh, wai ca suka ai inji ne.
In ji ki, ke kuma miki magana ba?
Ban shi kenan ma.
Da shi aka Ai wannan gaskiya ta dai ya wuce dai, amma ba hujja ba ce.
Ba hujja ba ce ba.
Allah dai ya dora miki kaddarar dai.
Allah dai ya ɗora min wannan kaddara. Shikenan ana nan ana nan sai haka abokanansa suka zo. Ya aka yi haka da sauransu, irin za a ce za a mai da aure da sauransu da waye, aka tattaushe shi aka bashi haƙuri. Ba zan manta ba, akwai wani haka uncle ɗina ya zo yake tambayarsa me ya faru har aka yi saki, duk bai gane wannan shi correction da abubuwan da ya yi ba. Sai cayi wai ai ni ce bana wanke wanke bana shara. Wai abin da ya kasa saki kenan. Ya ce a'a na san wance, faɗi dai wani abin amma ban da wannan, to ba ta da haƙuri kaza da sauransu.
Yana ta kama
Yana ta kama kame dan har na kwashe mai kayansa kala biyu, na sace mai power bank da sauransu, duk na yi wannan al'amari. Sai na tafi na gangara na sami kanin mahaifinsa, shi waliyin sama kenan. Na dai na samu baba na gaya mai gashi gashi ga yanda aka yi, zuwa shi gari da sassafe ƙarfe 7, ya ce wani mai wance ce maka? Eh, sata take min. Me take satan ma? Ta sace min riga da wando. Ya ce to kayan maza da ma wanda ba ɗinkake ba ne sai in yadda. Kayan maza riga da wando, ai wadda zan aura ce ta ce wai malami ta je ta kaiwa, ita ce ta haɗa wannan, ita kuma ki ta murmura, tunda ta fi shi wayo, ta fi shi shekaru. Baban sai ya ce tun da can ba taimaka wannan abubuwan sai yanzu da kake so zaka ƙara aure. Wane ka ji tsoron Allah, dan sai kalli wani tulin kayansa a gefe ya ce yanzu kana da tabbacin wa'ancan suturin har zaka kashe su kafin ka mutu? Me in ma ta ɗauka dan ta ɗauka labiyu, sai zaro kuɗi sun fi 100,000 da wani abu. Sai ya ce imin kuɗin kayan da shi power bank ɗin sai in biya ka. Ƙanin babansa a suka ayyaras eh. Sai ya ce kuɗin kayan, sai ya ce a shi ba kuɗin kayan yake so ba, shi in je in damai da kayansa. Sai na ce ni ban san yadda aka yi da kaya ba. Na ce ina ta kaina, ina ni ina maganar kaya, ina ta laulayin ciki kuma shi ma a lokacin.
Na biyu kenan?
Na biyu. Na biyu shikenan sai na ce da Allah baka ce mai ban da lafiya zan je asibiti. Ai ba tun da safe na ce miki ki je asibitin ba, baki je ba, sai mai shiru ka an ƙaryata shi tunda ba mu haka da shi ba. Yana fita shi ma sai ya sa kafa sai ya fita ya bar gidan. Sai na je wani makwabcin mu, ciwo ya daman, na ce dan Allah dan Annabi baka taimaka min. Na ce dan Allah zan je asibiti a taimaka a ranta min 1,000. Sai ya ce ina mai gidanki? Sai na ce idan ya dawo zai bayar, yanzu ciwo nake ji haka na ujila zan je asibiti dai. Sai ɗauko 1,000 ce to gashi ba kyauta na baki ba. Sai na je asibiti tan a wannan 1,000 aka tausaya min, aka samun drip, aka min komai da komai, aka bin magunguna. Dare i na ce dan Allah wane ka taimaka min zan ci abinci. Zai zo da kazarsa da komai da komai ya ci, sai ya hana ni, ba zai bani ba. Sai na ce ya haka, dan Allah taimaka ko ₦100 ka bani in siyo biredi in ci, kai ko wani abu da ya taimaka min da ₦100. Sai ca yake mutu da dai ki ci wannan abinci. Sai na fita wani haka jikin gidanmu ana zuba wani kare abinci, na ji na samu wannan abinci na ci na ƙoshi.
Na kare.
Na kare.
To.
Sai na dawo gida kuma ba abin da ya same ni.
To, masu sauraron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Asma'u Sadiq Baby Nice, kaddara ko ganganci gare ku abokanan aiki.